Shi kuma wannan ɗin ba son ta yake ba, akwai abin da yake so a jikinta. Wanda za ku ga in dai iyayenmu ba wai tsayawa suka yi tsayin daka ba, suka kula da wannan la'akari da wannan abun, to wallahi yara da dama sai ga sun lalace, sun ɓaci, sun shagala a duniya. Wanda kuma hakan iyaye suna tasiri a zuciyar yarinya, yarinya ta zama nutsatsiya. Kuma haka samari suna tasiri a zuciyar yarinya da ƙawaye ta zama ɓatacciya. Yacce yanzu duniyar nan tamu ta lalace, sai ga yarinya ƙarama wai tana maɗigo, abin da Ubangiji ya hana, tana harkar da Allah ya hana. Isa Allah ya shirya mu baki ɗaya, Allah kuma ya shirya mu, dan Allah ku taya yaranmu da addu'a da iyayenmu da ƙannenmu. Yawancin abin da ke damun matanmu shine rashin cika alƙawari da kuma bijirewa iyaye da wasu abubuwa da dama, wanda za ga matan suke ƙalubalantar wannan abubuwan. A dangane da haka za ku ga cewa yawancin matanmu Hausawa suna da wani abu wanda yake damun su. Na farko, ɓangaren soyayya. Za ga yarinya tana sa wa kanta son.